Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ci gaban labari. Kuka su Ammi ke yi saboda tuno 'yan uwansu tare da mahaifansu da suka yi. Su Abba kam idanuwansu ne ya kaɗa ya jajir, alamun kukan zuci suke yi. Yayin da su Asim ke rera nasu kukan ƙasa-ƙasa. Don su ma a yau sun ji labarin komai har da sanadin rasuwar Daɗi Jabir. Sun yi Allah wadai da mugun halin Alhaji Haladu. Amira kam sai wata irin shakuwa take fitarwa tamkar wacce za ta bi iyayen nata. Ashe mahaifin wanda ta soma bawa amanar zuciyarta shine ya sanadin barin mahaifinta duniya. Lalle ba za a taɓa yafewa zalimi irin Haladu ba, kai da dukkanin zuri'arsa ma, haka take ta faɗa cikin ranta. Wani tari ne ya sarke ta cikin hanzari Ammi ta umarci Asim da ya ɗaukar mata ita zuwa gidanta domin ba ta taimakon gaggawa. Cikin nasara Ammi ta samu ganin numfashinta yayi normal. Zama ta gefenta dafa da kumatunta, wani tausayinta ne ke ɗawainiya da ita. A haka Asim ya shigo ya tsaya jikin ƙofa ya tsira wa Ammi ido. Ƙaraso yaro na. Uwa ba ta taɓa fushi da ɗanta, Ammi ta ce da shi cikin dauriya don ba ta son abin ya yi masa yawa. Abbansa da ummansa suna fushi da shi, ga wannan 'yar fitinar wato Amira, ita ma da nata salon. To in ta biye musu ai sai zuciyarsa ta buga. Isowa ya zauna gaban ta ya kwantar da kansa saman cinyar nata yana ta sauke ajiyar zuciya. Ka kwantar da hankalinka yaro na, ka zamo jarumi a duk halin da ka tsinci kanka. Don haka ina son ganin ka tamkar sadauki a fagen fama. Ba na son ganin hawayen nan suna zuba, please kai mun alƙawari. Na miki alƙawari Ammi. But amma har yanzu Umma ba su daina fushi da ni ba. Dole in yi hawaye, ya ce cikin shashsheka. Yaro na, na yi ma alƙawarin za su bar fushin da kai. Ni dai fata na ka tsarkake zuciyarka da kuma gabanka ga barin aikata alfasha. Wallahi Allah Ammi, tuni na bari tun lokacin da na daki Amira har ta suma, wallahi ban sake keɓancewa da wata mace ba da sunan aikata sabon Allah. Na tuba Ammi, ba zan sake ba, ina roƙon Allah ya yafe min kurakurai na. Ya yi magana cikin kuka. Allah ya yafe mana baki ɗaya yaro na. Ammi ta amsa tana shafar sumar kansa. Amin Ammi, na gode, ya amsa cikin zirarar da hawaye. Tafi ka shirya, da zarar ta tashi za ku tafi. Dan allura kawai baccin awa 2 za ta yi. Zai sake ta. Ammi, da an bar ta zuwa gobe lokacin ta. A'a yaro na, ka san halin abunka baya magana biyu. Dan haka ka tafi kawai ka kintsa kayanka. Abu ya sanya ma'aikata sun ƙara gyara gidan saboda ƙurar da yayi na rashin mazauna. Dan haka komai a gyara za ku same shi. Sai ka yi ta haƙuri da ita saboda mace a sannu ake binta. Sai ka ga wata rana sai labari. To Ammi, Allah ya tada kwanan ku. Amin my boy, Ammi ta amsa cikin murmushi. Misalin ƙarfe 3 na rana ta farka da salati sai kuma ta saki kuka. Umma ce a wurin sanda ta farka, nasiha mai ratsa jiki ta soma yi mata har ta nasarar ganin ta yi shiru. Ruwan wanka ta haɗa mata ta shiga ta yo ta shirya cikin baƙar atamfa mai ɗauke da jajayen fulawoyi. Duk ta rame amma ta yi mugun kyau. Amina ce ta shigo tana dariya. Tsira mata idanu Amira ta yi ganin ta canja mata har wani ƙiba ta yi. Daga auren sati ɗaya amma har ta canja. Mrs. Asim, lafiya wannan irin kallo haka? Tsaki ta ja ta juyar da kanta gefe. Siririyar dariya Amina ta saki. Ta ce aure daɗi gare Sister Mira, amma dai malama ku ce min a nan, bana son ganin ki. Amira ta furta cikin tsawa. Dariyar tura haushi Amina ta sakar mata a cikin kunkuni. Ta kawo mata duka ta goce tare da ficewa da gudu tana cewa biyayya dole ne ko kuma a samu baƙuwa, ke ma dai kin gane wacce za ta yi baƙuwar. Tsaki ta ja tana mai dafa goshinta. Tunaninta shine ta yadda za ta iya zama a inuwar Asim, sai kuma ta soma hawayen tunowa da ta yi.
Ita ɗin fa ashe marainiya ce, ba uwa ba uba. Bayan sallar magariba Abu ya umarci Asim da ya fidda motarsa don tafiya da matarsa. Kuka take tamkar wacce ake zarewa rai. Haka Ami ta sanya ta gaban motar Asim. Ta bi ta da addu'a. Asim ya ja motar suka fice daga gidan zuwa gidansu wanda za su gabatar da rayuwa ta har abada. Ta gefen ido yake kallon ta. Ta yi masa kyau sosai cikin shigar lafaya da ta yi da ta sanya kalar sky blue. Sai kamshi mai daɗin shaka take fitarwa. Murmushi ya saki mai sauti. Cikin cije lips ya saki miƙa tare da tura hannunsa ɗaya cikin sumarsa yayin da ɗayan yake murza sitiyarin motar. Wayar da ce ta yi ƙara ta ɗauka, cikin kuka yake jin tana amsawa da to Umma, amin, na gode Umma na. Sigina ya sanya ya shiga kwanar layin gidansu yana mai cewa, diyar Umma, dan Allah in ta sake kiran ki ba dan ni ba ki roƙar min ita ta yafe wa mijinki. Dogon tsaki ta ja tana mai juyar da kanta gefe. Girgiza kai yayi yana mai hasko kalar ladabin da za ta so yi masa nan ba da jimawa ba. Suna isa bakin gate ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa yana mai miƙo gaisuwarsa cike da girmamawa. Amsa Asim ya cike da nishaɗi yayin da Amira ta ɗaga wa dattijon hannu cikin murmushin yaƙe. Da kallo take bin motocin da ta gani a parking space lokacin da suka isa wajen. Motoci ne guda uku kala-kala. Ya ce ga su nan, wacce kike so a ciki sai ki zaɓa, ya raɗa mata hakan cikin kunnenta. Janye jikinta ta zabga mishi harara sannan ta ce, in dai daga hannunka suka fito na yafe. Iskar bakinsa ya hura mata a cikin kunnenta. Ta sake ture shi cikin ɓacin rai take furta, na ce ba na son kalar wannan iskancin amma sam ka ƙi ka daina min. Dariya ya sake irin na tura haushin nan, ya buɗe ƙofa ya fito ya zagayo inda take zaune, ya buɗe mata, ya rusuna tare da miƙa hannu gaba ya ce, barka da zuwa gida na har abada, don wannan gidan mutuka raba takalmin kaza, domin gida ne na rayuwar da babu saki ba yaji, kishiya ce dai ba zan ce har abada ba. Kuka ta fashe da shi ta ƙara mannewa jikinta jikin seat ɗin motar don ba ta da niyyar fitowa. Wani Asim na ga ta kaina, jaruma tana ta aikata abun kunya, ya furta cikin tsokana. Duk ta ɗauke kukan tare da zuro kafafuwan nata waje. Da faɗi tare da faɗin bismillah a cikin zuciyarta. Shi ke gaba tana biye da shi a baya. Harara take ta zuba wa ƙeyarsa da kumburarrun idanuwanta domin wani kalar haushinsa ta kuma ji jin ya ambaci zancen kishiya. Lamarin da bai san ma tana yi ba. Nokin ya a jikin ƙofar shiga falon gidan. Asiya ce ta buɗe masa tana cewa barka da isowa big brother. Ya amsa da yawwa my dear Illo, da fatan komai yayi tsab yadda aminiyarki za ta yaba. Yaya ta amsa tana janyo hannun Amira zuwa ciki. Da kallo ya raka su har suka haye sama. Murmushi ne ya kubce masa tuno da kalaman Amina ɗazun da ya yi wanda ta faɗa masa kafin fitowarsu. Hakika kalaman sun jefa shi cikin nishaɗi mai tarin yawa domin san bai yi zato ba. My boy, wallahi Allah kenan mamana tana son ka domin sai da so ake kishin abu. To ina mai tabbatar maka san da take ma ya fi gaban kwatance. Ka lura sosai da kishinta a kanka mana. Fata na shine Allah ya sa ta saki ranta ba tare da ta wahalar min da yaro ba. Sannan kai ma banda mugunta dan na san halin kowa a cikin ku. Abin mun diyata, abi mun diyata a sannu banda mugunta domin ba da garaje ake bi da irin su mamana ba. Matan da suke da wuyar samu a cikin yankuna mabambanta, maganar Ammi kenan da ya tuna. Zama ya saman kushin ya tura hannayensa cikin sumarsa. Tana so na kishi ne ya dakushe san? Wallahi ni ma ina son ta tare da ƙaunarta mara misaltuwa. Ban san ta a zuciyata ta kamu da santa ba. Abin da yana kawai a dare ɗaya na wayi gari. Ina son ta, soyayya kuwa mara misaltuwa. Ya kuma tura hannuwansa ya mutsa sumarsa ya saki siririyar dariya. Tafi Amira ta sanya mai sauti tana dariya. Waiwaye ya dafe goshinsa ya fito ta da yatsa ta iso cikin rufe bakinta. Ya ce please my sister, kada sister ki ta ji wannan labarin, ya ce da ita cikin raɗa. Saboda me yaya?
Ta tambaye cikin tsare shi da idanuwa. Kawai ba na son raini ne, kin dai san komi, ya amsa yana wani cin magani. Yaya Asim kenan. Wannan bai zama hujja ba, amma tunda ka buƙaci hakan, baki na tsit, kuma hakika na ji daɗin jin kana son my sister, so irin wacce kowace mace take muradin samun sa. Murmushi ya kawai ya miƙe ya nufi saman yana mai cewa dare ya soma yi, ku yi maza ku baro ma'aurata gidansu. Dariya Amira ta sanya sosai tana mai mamakin yadda yayan nata ya koma haka. Duk da dama can yana da son wasa, dariya ce kawai bai cika yin ta ba. Kuka take yi Asiya na rarrashinta amma tamkar zuga ta take yi. Cike da gajiyawa Asiya ta janyo gyalenta ta yafa. Amira ta dube ta cikin zubar da hawaye ta ce da gaske tafiya zaki ki bar ni tare da wannan mugun? A kul bestie kika sake kiran mijinki na sunna da irin wannan sunan wanda addini ya haramta danganta dukkan bil'adama da shi bare kuma mijin aurenki. Inna lillahi bestie yanzu na tabbatar matar ba gida. Inna lillahi bestie yanzu na tabbata matar ba gidajen can kenan, ta kuma cewa cikin kuka. Amira wallahi ni Asiya ina dab da yanke alakar mu ta aminai in har zaki ci gaba da kiran mijinki da mugayen sunaye. Cike da kulewa take furta magana. Cikin sanyin murya ta ce bestie yanzu har wani ya fi miki ni? Malama gyara zancenki, yaya Asim ya fi gaban ki danganta shi da kalmar wani. Ko kin manta yaya ne kuma miji? Ni dai ina mai kuma jaddada miki in har baki gyara halayenki ba tabbas muna dab da yin hannun riga a inda zaki ba hagu ni kuma in yi dama. Shiru Amira ta tana kallon bayan Asiya domin duk maganar da suke yi baya ta juya mata don ba za ta iya kallon cikin idanuwanta ta gaya mata waɗannan kalaman ba don ba ta jure ganin zubar hawayenta. Sai da safe bestie, ina miki fatan dacewa da dare mai cike da albarka tare da ni'imomi. Tana gama faɗan haka ta fice da sauri. Bayan ta Amira ta biyo da hanzari ita ma a tare suka sako daga sama. Amira ce ta miƙe a tsorace tana cewa kai lafiya kulau kuwa me ke faruwa? Cikin murmushi Asiya ta amsa ki maida ta ɗakin ta sista dan ni kam na gama nawa na haka kin ga tafiya ta mai honi ya ishe ni da in taho ya gaji da zaman kadaici. Idanu Amira ta zare sai kuma ta cilla Amira harara. Amira ta maido mata ita ma da martanin hararar. Kalli idanuwanta duk sun kumbura dan iskanci. Yarinya kukan jin daɗi kike yi. An jima kaɗan zaki yi mai dalili. Amira ce take magana cikin zolaya. Fuskar tausayi ta yi. Ta mai baki Amira ta ja hannun Asiya suka fice. Biyo su Amira ta tana cewa please ku tsaya mu kwana tare da ku dan Allah kar ku bar ni ni kaɗai. Ba wacce ta kula ta motocin suka shige. Mai gadi ya wangale musu gate suka fice zuwa gidajensu wanda yake a cikin layin. Dan ba su yi nesa da junansu ba. Kallonta ta maida wurin wata farar mota wacce duk ta fi sauran a wurin kyau. Baki ta tabe duk da motar ta burge ta amma haushin Asim ya hana ta nunawa. Juyawa ta zuwa falo tsaye ta tana mai jin faduwar gaba na ziyartar ta. Da kallo take bin falon komai yayi tsaf daidai da burinta. Jinjina kai ta tana gode wa iyayenta a cikin ranta. Bedroom ɗaya ne mai ɗauke da toilet a cikin falon. Sai sama wanda shi kuma yake ɗauke da ɗakuna biyu da toilet, sai katon kicin wanda ya ji komai da ya danganci amfanin girki tare da store a gefensa. Can kuma daga gabas akwai dining area. Gida dai ya yi kyau sosai son kowa ƙin wanda ya rasa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.